Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma barkanmu da yau, barkanmu sake saduwa da ku a wannan lokaci. A bidiyon mu yau, insha Allah, zai mana cikakken bayani akan yadda za mu sarrafa exchange cryptocurrency ta OKX. Sanin kanku ne dai, mun yi bidiyo akan wannan exchange ta OKX, yadda mutum zai buɗe ta da kuma yadda zai verification nata. So insha Allah a wannan bidiyo na biyu shi kuma zan nuna maka hanyar da za ka yi P2P a cikinta. Idan muka ce P2P, muna nufin hanyar da ake bi a siyo USDT, wato dala. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka sai dala a cikinta directly daga bankinka, ka tura kuɗin zuwa wani wajen wani merchant wanda zai siyar maka dala. In muka ce merchant dai, kun sani, masu sana'ar USDT, dala a cikin irin wayannan exchanges. Domin sanin kanku ne, da kwanakin baya, ko in ce watannin baya, ba a siyan dala a hannun merchants, sai dai ka siya direct a hannun exchanger, wato ka je ka saka katinka na ATM, ka sa adadin kuɗin da kake so ka sai dalar da shi, su su turo maka dalar direct zuwa cikin wallet ɗinka. So a lokacin da aka yi irin wayannan shine lokacin da mu ma Najeriya muna da free din za mu iya sa ATM namu mu sai dala direct. So amma daga baya ƙasar mu ta Najeriya, sanin kanku ne, sun yi banning din abin da ya shafi cryptocurrency a ɗan watannin baya, wanda suka ce duk wani banki sun hana shi mu'amala da irin wayannan wallet wallet. So a daidai wannan lokacin ne, ko kuma dama zan ce kafin lokacin ma, dama akwai P2P, sai dai mu kamar mu nan 'yan Najeriya ba mu san harkar P2P sosai ba, sai da wannan matsalar ta samu a nan ƙasar Najeriya. So wannan P2P din shine hanyar da exchanger suka ba da dama kai ka sai dalanka a wani farashi da ka samu na gwamnatin ƙasar ka, ka je ka kai cikin P2P din, sannan ka ɗora ribanka. In ka ɗora ribanka, sai ka siyar ka ci riba. So wannan shine hanyar P2P. Yanzu kamar ni ina da dala, zan iya zuwa ɗora ta a P2P. Misali na siya ta a naira 70 70, to zan iya ɗora mata naira 2 ko naira 3 3, je ɗora a P2P na, in ɗora a order na, in ƙyale ta. So za a ga ina zaune, mutum zai je danna ya ce zai siya. Da mutum ya danna ya siya, kawai sai in je ya kira waya na, domin zan saka duk wani information na layi na da na banki na, ta da mutum da ya je siya. Duk zan nuna muku a cikin wannan bidiyo insha Allah. So babban muhimmin dai anan shine ka saurari bayanin da zan maka yanzu akan gare da P2P, wanda insha Allah in ka fahimci bayanin nan da mun shiga bidiyon nan, zaka ga kamar muna maka maimaicin abin ne, za ka shi very very simple. So yayin da na saka oda na, na saka dala na, na saka masa price, so wani zai iya zuwa shiga P2P. Misali ni na saka dala na guda 100 ne, misali abun da bai fi sama da 50,000 ba. So zan iya sakawa maximum 50,000, minimum kuma 5,000. Ma'ana duk wanda zai sai dala a gurina, mafi yawa dala na ba ta fita 50,000 ba, mafi karanci kuma ba na sai ta kasa da 5,000. Wato ma'ana za ka iya zuwa ka sai ta 10,000 ko ta 15,000 a cikin dalolin da na sa. So da ka je ka saka danna buy akan oda na, to na farko za ka saka amount ɗin da kake so ka siya. Misali kuɗin ka 10,000 ne, za ka saka 10,000. Da ka saka wannan 10,000, za ka danna buy. Da ka danna buy, information nawa zai fito maka, sunan banki na da sunana da kuma namban waya za su fito maka. So a wannan lokacin akwai gurin da za ka yi copying ɗin number banki na. In ka ga dama kuma za ka iya rubuta ta takarda, sai ka je direct ka yi min transfer, duk da cewa baka san ni ba ko ban san ka ba. Dan waƙar ka kamar akwai wani haka haka a cikin harkar nan, akwai trust sosai wanda kai mai siya baka isa ka cuci wanda za ka sai dala a gunsa ba, sannan shi mai siyar maka bai isa ya cuce ka ba. Kar ka ga ka ɗauki wannan account number na shi ka je ka tura mishi kuɗi. Ka sani wannan dalolin da ka je ka danna buy a kansu, su ma shi ma kanshi sun fita daga under control ɗin shi. Wannan dalolin suna hannun wayannan exchanger. Da ka danna buy a kansu, sun cire shi. Ma'ana ba su cire a wallet ɗinsa ba, amma kuma bai isa ya dawo da su wallet ɗinsa ya amfani da su har sai kun gama wannan transaction, ko kuma kai cancel ɗin transaction ɗin, ma'ana ka fasa. So za ka je ka ɗauki wannan account number ka tura masa kuɗi. To yayin da ka tura masa wannan kuɗin a bankin ka, so shi kuma da ya ga alert, ya yi confirming ɗin kuɗin ka ya shigo, to zai je ya shiga, akwai gun da ake cewa releasing, zai je ya maka releasing. Wannan releasing ɗin zai je ya taɓa ne, shi ma za su turo masa wani OTP code wanda a kan layin da ya buɗe wannan exchange za su turo mishi. So kun ga wannan ma security na idan har ba kai bane, ba wanda ya isa sai da wannan dala, domin dole sai da layin ka za a amfani.
So za a turo masa OTP, sai je sa, yana ɗaukan wannan code ɗin yana sawa, shikenan dalan ka za ga su direct a cikin wallet ɗinka sun shigo maka. So da sun shigo maka kuma sai ka je ka yi buy and sell na crypto da kake so ka yi da su, ko kuma ka kai su wata exchanger da kake so. So duk abin da kake so dai sai ka yi da su. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna maka wannan method ɗin, wanda insha Allah in dai har kana harkan crypto, in dai baka da irin wayannan exchangeoji kamar irin su Binance, Huobi, KuCoin, LATOKEN, irin su OKX, in dai baka da su, na san dala kake zuwa ka siya a gurin wani ko kuma Smart Chain. So insha Allah a wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da kai ma zaka dinga siyan dala a P2P da hannunka, ka je ka sayi kowane kalan crypto da kake so insha Allah. So amma kar ku manta, idan har mutum zuwan sa ne na farko wancan din, muna roƙon da ku dinga danna mana subscribing nan, sannan ku dinga danna alamar ƙararrawa, yadda duk sanda muka sake bidiyo YouTube za su ke sanar da ku direct. So sannan insha Allah a cikin wannan bidiyon dan uwa zan nuna maka step da zaka karasa verification na wacce OKX da na maka bidiyo a kansa. Duk da cewa na ce na muku bidiyon da ake buɗe ta, idan har mutum bai san inda bidiyon yake, duba description na bidiyon na ma zan ajiye link din wannan bidiyon. Idan kuma kana cikin WhatsApp group namu, zan kai link din cikin wannan group namu. Sannan akwai Telegram group namu, shi ma zan kai link din insha Allah in ajiye a ciki. So idan kuma baka ciki duka su ma zan ajiye link din wayannan WhatsApp group da channel, Telegram group namu, insha Allah zan ajiye maka a description nan, sai ka buɗe kai join saboda gaba. So dan wa mu shiga cikin bidiyon ku ga yadda wannan hanyar za ta kasance.
Ta yanzu za ku ga gani a fuskan wayana. So da farko za mu je mu nemi inda application nawa na OKX yake. So insha Allah za ku ga wannan shine application nawa na OKX. Kamar yadda kowa ya sani cewa dai application na OKX ba wani boyayyen application ba ne. Wannan shine logon sa a yanzu. So duk da cewa sun yi update nasa ne logon sa ya dawo haka, amma da logon sa yana nan fari da green ne. So amma yanzu da suka yi update ɗinta sai logon ya koma haka. So ɗan uwa, za ka yi shiga ne kai clicking ɗinta kamar haka. Za ku ga gashi na yi clicking ɗin tawa. So zai nuna maka wannan fuskan idan sabon ɗaukowa ne kai. So idan already ka yi creating ɗin account, kana da account a cikinta, kamar yadda na gaya muku na yi bidiyo na farko yadda mutum zai yi register account ɗinta. So in dai ka yi register ka sake ɗaukowa bi abunan ɗin, wato dai nan dai ku gane na buɗe sabuwa ne a yanzu. Ina so ne login ɗin tsohon account ɗina da na yi register a wancan bidiyon, wanda a yanzu nake so insha Allahu na yi login ɗinsa in na shiga, sannan kuma na yi ƙarasa verification ɗinsa. Sannan bayan na ƙarasa verification ɗinsa, na kuma yi adding payment method da YY ɗina. Insha Allahu dai za ku ga yadda za mu sarrafa wannan account ɗin yanzu ya koma normal, ka fara amfani da babbar exchange ta OKX. To da ka shiga, insha Allah nan gun zaka zo ka sa wannan Gmail ɗin da ka buɗe da shi. Za ku ga gashi yanzu zan rubuta shi sunan Gmail ɗin nawa. So da na saka sai kenan, sai na saka menene ma na rubuta na Gmail ɗin, domin Gmail ɗin ba abu na sabon Gmail ne wanda na buɗe shi ne kawai don wannan bayanin da sauransu. So amma za ku ga nan na ɗan rufe wa'innan Gmail ɗin saboda tsaro. So wa'innan Gmail nawa ne na kan waya 4495. Okay. So sai ka saka Gmail ɗin. So da na sa zai buƙaci zo in saka masa password a nan gurin. So password ɗin shi ma sai na rubuta abin da na rubuta a can. Kamar yadda na gaya muku, a yi amfani da cakuɗaɗɗen password yanda zai fi ƙarfin mai maka hacking ya buɗe maka account da wuri. Sai ka danna login da ka rubuta. So kamar yadda kuke gani, gashi zai ɗan yi searching haka. So za ku ga gashi ya yi login ɗina cikin wannan account ɗin da na buɗe a wancan bidiyon da muka yi na farko. So za ku kalli cewa gashi ya ɗan kawo ni fuskar haka, amma ba asalin fuskar OKX da muka saba gani ba ne. So amma kar ku damu, wannan sai mun yi verify. Da farko a nan idan kai login, gashi ya kawo ka inda za ka danna yanzu kan account ɗinka, za ka gashi nan ya nuna maka wallet, za ka ga wallet ɗinka empty. So kamar yadda kuke gani, nan gurin shine cikin wallet ɗinmu. So amma da yanzu kafin dai mu je wani guri, nan za mu fara yin verifying ɗinta ne. So verifying ɗinta, za ka zo shi ma saman nan gurin.
Kamar da kuke gani, za ka yi clicking ɗinsa, zai nuna maka Gmail ɗin kan nan, gashi nan da sunanka da ID number account ɗin. So za ka zo gurin da aka saka nan gurin, ina yake ma? Za ka ɗan jawo ka fito da shi ƙasa daga ƙasan nan. So za ka zo ina gurin verification, za ka ga nan gurin da aka saka verification nan, wanda insha Allah dai na san kowa ya san abin da aka rubuta a gurin nan, verification. So shi za mu shiga. So da mun shiga cikinsa kamar haka, so za ku ga ya kawo mu gurin nan. Dama kamar yadda na gaya muku a wancan bidiyon, level 1 da kuma level 2 da level 3 shine verification na OKX. So amma babban important din verification, level 1 personal information ɗin nan, shi ake so kawai ka yi. Da kayi ba abin da ba za ta maka ba, sai dai kawai illa iyaka just kawai bambancin kamar yadda na gaya muku, gashi nan za ku ga, za ka ga "Increase your 24 withdrawal limit to 200 BTC". So wannan shine idan kai verification na farko, za ka iya cire Bitcoin 200 a cikin wannan exchanger. So idan wanda kuma ya verification na biyu, so zai iya cire Bitcoin 500 a rana a cikinta. So wanda ya na uku ma 500 ɗin zai cire. Za ku kalli dai gashi dai bambancin dai kawai wajen withdrawing ɗin kuɗi da yawa ne. Wanda ya verification level 2 zai iya cire kuɗin da ya kai Bitcoin 500 a rana, wato a cikin 24 hours. Kai kuma bai fi ka cire Bitcoin 200 ba. So kamar yadda kuka sani da wannan, ko a ATM akwai irin wannan. Za ku ga wani ATM din baya haura cire 100,000, wani kuma za ku ga yana cire sama da haka. So wannan kusan shine amfanin wannan verification level 1, level 2. To amma level 1 din most dole sai ka yi shi ne ka fara amfani da ita. So za mu yi clicking din kan verify ɗin nan kamar yadda na gaya muku a wancan bidiyon din. Na yi bayani a nan gurin yadda mutum zai sarrafa gurin nan. To amma a nan zan ɗan ƙara bayani ne, sannan zan yi verifying ɗin akan idon ku ku gani yanda na ce muku OKX suna da sauƙin verification. Da ka buɗe za ka kalli kana yin verification a take za su karɓa kuma za su maka abunan approving. So za ku ganin gurin gashi an saka ID type nan. So nan kuma gashi enter ID number. So nan kuma gashi enter given name from your ID. So nan kuma enter last name from your ID. So yanzu abin da na ga muku dama, za ka zo nan ne sai ka clicking ɗin gurin ID type ɗin nan. So nan gurin kenan. So da ka yi clicking ɗinsa kamar haka, so zai nuna maka wa'annan gurin kamar yadda na gaya muku a wancan bidiyon: driver license, passport, sai kuma nan government issue card. So tun da kaga mu da government issue card muke amfani, za mu taɓa na saman nan ne. Wato wanda yake da katin zaɓe zai yi amfani da na saman nan, da wanda yake da katin ɗan ƙasa zai da na saman nan, da kuma wanda yake da wani katin aikin gwamnati, duka da wannan na saman zai yi amfani. Mai driver license ne kaɗai zai amfani da nan, da kuma mai passport na fita wata ƙasa haka. So yanzu kun gani, tunda da katin zaɓe ma zan yi verification ɗin nan, so zan yi clicking government issue card ɗin nan ne. So da na yi clicking, kun ga na zaɓe shi. So sai in saka ID number na nan. So zan yi dan minimize in nuna muku katin da zan yi amfani da shi ɗin. Kati ne na zaɓe, za ku ga kalli gashi nan. So wannan nambobin na gefen katin nan su ne nambobin katin da za ka saka wa OKX ɗin, wato idan katin zaɓe za ka yi amfani da shi kenan. So idan kuma katin ɗan ƙasa ne, wato national ID card, so za ka yi amfani da wannan NIN number ne. So daga yanzu ni iya wa'annan katin zan je in saka wa OKX ɗina, wa'annan katin na gefen foton nan. So shi ake so idan da katin zaɓe za ka yi verification ɗin ta, ka ɗebi wa'annan nambobin sai ka je ka sa su. So don haka za ku kalli yanzu ga nambobin nan. So duk da cewa ga katin a hannuna ina amfani da shi, so zan kwafa kawai direct sai in je in saka wannan katin. Sannan kuma ga first name na katin, za ku kalla. So don haka yanzu zan yi haka, zan dawo cikin abu ɗin. So zan saka wannan number na katin nawa kenan a gurin. So za ku ga number nan zan saka yanzu. 40 64 64 63 63 63 29. So 29, za ku ga gashi na gama sa katin nawa, na gama sa ID number na katina. So abin da ya rage mun anan, sai in zo sai in saka Name, wato sunan da yake kan wannan katin. So za ku kalli, sai in saka sunan da yake kan katin. Ok, sorry, zan dawo ƙasan nan, zan dawo nan gurin ne, a nan ƙasan zan rubuta. So zan rubuta a nan ƙasan kamar yadda kuke gani. So last name, sai rubuta shi ma. So za ku ga gashi nan na rubuta komai abin da ake buƙata. Za ku ga daga gama wannan rubutun, za ku ga nan gurin ya fito ya yi green sosai. Saɓanin lokacin da muka shigo, za ku ga ya yi dishi dishi saboda ba a saka information ɗin da ake buƙata ba. So dan wannan shine information ɗin da abunan OKX ke buƙata a verification na level 1. Za ku ga na sa national ID card, nationality kai ƙasa, so ID type na kuma na saka government issue, sannan sai na zo na saka kati, abunan card number na, wato katin number zaɓe na. Haka in national ID card ne, shi za ka sa a nan, NIN number ɗin za ka sa, sai ka zo ka sa farkon sunanka, sai kuma sunan da kake amfani da shi na ƙarshe. So dan uwa, sai ka zo sai ka clicking na submit ɗin nan, ka gani a gurin. So ya kuka gani? A take a yanzu nan kun ga har sun mun approving ɗin cewa verification ɗina yayi. So zan ba su star 100 cewa ni ma na ji daɗin abin da suka yi min. So za ku kalla pass approval zan samu su kawai, sai na yi musu submit din cewa so shikenan. Za ku ga har sun mun verifying. Sannan yanzu gashi abin da suke gama anan: "You can now withdraw fund and start P2P trading." Dukka gashi nan sun gaya mu level 1 information verification. So za ga yanzu kawai sai in dawo baya, sai in koma cikin exchanger na. Idan kuka kula, za ku ga nan gurin gashi nan ya rubuta mun verify, ya yi mun good. So saura verify level 2. So wannan ba dole bane sai ka yi, za ka iya barin exchanger ka haka. Asalin account ɗina ma a haka nake amfani da shi, da level 1 kawai. So insha Allah da kayi nan, in kana so ta dawo kuma asalin.
So insha Allah da kayi wannan dai, abin da za ka yi, yana da kyau sai ka fara dawo da ita zuwa kan abin da za a cewa asalin bashin fuskanta kenan. So za ka taɓa nan gurin ne, sai ka zo sai ka haka, sai ka taɓa wannan ɗan arrow. So da ka taɓa shi, insha Allah zai yanzu ku ga. So za ku ga ta dawo da mu. Ina zuwa. Yawwa, to za ku ga gashi ta dawo da mu asalin yadda fuskar OKX namu yake. So amma za ku ga ga wani jan rubutu da take mana a nan gurin: "To keep your account safe, never send personal information by text or email and make sure you are logged in into okx.com." So kaga nan ma suna warning cewa lokacin da zaka buɗe, ka tabbatar ka shiga ta cikin OKX into abunan okx.com, wato website nasu kenan. So da ka zo nan gurin, kaga mun yi verification na farko dama, za ku ga gashi nan ya mana verify your account, ya mana good a nan. So abin da za ka yi a nan gurin, in ya kawo ka nan gurin, so shine sai ka zo sai ka dan taɓa nan gurin dan kai verify na SIM card ɗinka, wato layinka. Sai ka danna gurin nan. So da ka danna, zai kawo ka wannan guri kamar haka. So abin da za ka yi, za ku ga a nan gurin ya rubuta maka mobile verification, sai ya saka maka not set a nan. Nan kuma Google Authenticator, sai ya saka maka not send. So ga nan anti-phishing code, so shi ma ya saka maka not send. So kaga wa'annan duka verification ne na hanyar da zaka cire kuɗi a cikin wannan exchanger, wato mobile verification, wato SIM card naka da za a dinga tura maka OTP code yayin da za ka yi withdrawing a cikin wannan exchanger. So za ka fara setting ɗinsa ne, sai ka taɓa nan gurin. So da ka taɓa shi nan gurin, sai ka zo sai ka canja, wato kun ga wannan wani abu nan country code ne, wato na wata ƙasa, +86 ɗin nan. So mu dai Najeriya kun san +234 ne. So za mu zo za mu clicking ɗin gurin nan don mu ɗauko asalin country mu, wato Nigeria. So za mu ɗauko, sai mu zo sai mu yi ƙasa, sai mu yi ƙasa har sai mun zo inda Najeriya take. So za ku ga gashi nan dai alphabet ne a jere. So za mu fara taɓa N, tunda shi ne ainihin alphabet ɗin da Najeriya ta fara da shi. Za mu taɓa shi, sai kai mu gurin ƙasashen da suke da suna N. So idan ma ba haka ba dai, ko jawa kake a hankali za ka ga sunan Najeriya ɗin a hankali, kana cikin tafiya za ka kalle shi. So amma mu maimakon mu je mu ba wa kanmu wahala, so za ku ga gashi nan ɓangaren N ɗin, gashi nan za ku ga Najeriya a nan, ga Niger, ga su Norway, su New waye waye, duk ga su nan. So sai mu shiga mai clicking ɗin kan Nigeria. So ok, ba Nigeria muka ɗauka ba. So bari dai ni yanzu ne amfani da hanyar nan saboda shine is very simple.
Wannan fa sai wanda ya tsaya ya kula ya gane haka. So za ku ga gashi zan dawo da abun kan N. Okay. So za ku ga hannun OTP ne yana mun rikici, just bari in lalume ta kawai. Bari in lalume ta, amma kuma ya kawo ni kusan N ɗin dama tun daga shi nan. So sai in taɓa kan Najeriya. So za ku kalli ya sa maka +2. So nan gurin 34 ne, dash dash nan da yayi. So sai ka saka number wayan naka a nan gurin. So dan wayan za ku ga zan jera number wayan da zan sa nan gurin. So kun ga na gama sa number wayan. So sai in zo sai in danna send code ɗin nan, wato gun da za a turo mun verification code akan wannan number, domin su tabbatar da cewa code ɗin ya yi abu nan, wato su tabbatar da cewa layin nawa ne yana kan wayata. So da haka za su turo code akan wannan number da na sa musu. Yanzu haka code ɗin ya shigo don na ji wayan ta mun vibration. So wannan number da na ba su shine number, asalin number layi na kenan. Duk wani wanda zai cire kuɗi akan wannan exchanger, ko da hacking yayi, bai isa ya cire ta ba sai yana da wannan lambar layin nawa. Shi yasa take da tsaro sosai. So don haka zan koma yanzu in ɗauko wannan abu nan code da suka turo mun, za ku kalle shi, gashi nan. Don haka zan danna nan sai na yi kwafi ɗinsa. So da na yi kwafi ɗinsa shi kenan, sai na koma sai na yi minimize nan kenan, sai na jawo, sai na dawo da ita haka, sai na shiga. So sai na zo sai na musu pasting ɗin wannan code ɗin a nan. Sai na zo sai na yi pasting ɗinsa a nan gurin. So za ku ga code ɗin nasa. So bayan code suna buƙatan kuma na Gmail ɗinka. Shi ma nan dai suna so su tabbatar da cewa Gmail da phone number nan naka ne kuma na account ɗin nan ne da su ake amfani. So da ka danna sai su turo maka code akan wannan Gmail ɗin da ka buɗe shi ma. Gashi nan za ku ga sun ɗan sa su alamar sunansa. So yanzu bari mu ɗan jawo sama don mu ɗan jira. Yanzu hakan nan kun ga sun turo, gashi nan code ɗin za ku ga sun saka, za ku ga gashi a nan gurin sun rubuta now, ko minti 1 bai ba kenan za mu shiga ciki. So sai mu zo sai mu za ku ga gashi nan suna gaya mu cewa "Verify your phone number." So za ku ga gashi nan. So sai mu duba inda code ɗin yake, za ku ga nan code ɗin daga nan. So sai mu yi copy ɗinsa. So da mun yi copy ɗinsa sai mu zo mu danna copy, sai mu danna copy, sai mu yi minimize, sai mu koma ciki, sai mu zo sai mu paste shi a nan gurin code ɗin. So da mun paste shi haka, okay. Danne gurin nan ake yi tsakiya da hannunka za ka sa shi, sai ka danne. In ka danne zai nuna maka pasting. So da ya nuna maka pasting kuma sai ka yi pasting ɗin shi. So kamar kwafin nawa bai yi ba kenan, bari in koma in sake dubawa. Gashi nan code ɗin 76 63 35, 76 63 35 7.
Ok, so za ku ga suna gaya min cewa wancan na SIM card ɗin na har ya yi expire, domin kun san dama wannan code ne OTP code, kuma dama kun sani baya wuce 30 minutes, ay 30 second, wato ko minti 1 baya kaiwa. Kun ga sun sake turowa wani 72 69 06. So sai in sauri in sa. Ok, 76 69 06. So kun ga dama sun ce idan duk wani OTP ma haka ne, 30 second ne.
To kamar yadda na nuna muku, da kayi verifying na wannan SIM naka, ka gane, ka yi gama registration naka, sannan ka yi wannan verification na katin zaɓenka da na nuna maka ko katin national ID card naka. Duk da cewa na nuna muku idan ka riga ka yi, da ka zo ka shiga gurin verification ɗin nan, da ka zo ka shiga gurin za ka kalla an rubuta maka verify a nan. So already ka yi verification level 1, duk da cewa na ce muku level 2 ba sai lalle ka yi shi ba. So abin da ya kamata ka yi a nan daga nan shine, kaga dai wannan exchanger ne kamar yadda na gaya muku, wacce ba abin da ba ta da shi. Ma'ana ana zuwa a sai dala a cikinta, sannan dalar a zo a sai kowane kalan crypto da ake so a cikinta. So tunda na gaya maka tana haka, yana da kyau kuma in nuna maka hanyar da za ka yi wannan P2P ɗin, ka sai dala ka zo kuma ka sai coins ɗin. So kamar yadda kuke gani dai, wannan shine fuskar OKX idan ka gama verifying, idan sabuwa ce. Abin da ya sa kuka ga wayannan jeri guda uku, Kun ga mun yi verify na account ɗinmu, sannan mun yi na SIM card namu. So nan gurin ya rage mana za mu yi buy and sell. Da mun yi buy and sell, nan gurin shi ma zai verify. So zai fita, sai ya dinga nunowa tallan da suke sakawa a nan gurin. So shine abin da ya sa ga gurin ya tsaya haka. So nan da kun sani shine gurin form. Duk inda ka shiga, wato ma'ana duk inda ka shiga a cikinta, in ka zo ka danna wancan gurin, zaka ga ta dawo da kai home. So nan gurin market ne. So nan gurin kuma message, nan kuma wallet, asset kenan. So kamar yadda kuka sani dai, duk inda ka shiga a cikin OKX naka, da ka danna nan gurin home, zai dawo da kai. Wannan kuma kusan kowace exchanger haka take. Yanzu da za mu fita mu je mu kaman Hotbit misali, yanzu mu je Hotbit, za ku kalli duk irin abubuwan kusan guda ɗaya ne. So misali yanzu ga Hotbit nan, bari mu buɗe Hotbit. So don buɗe Hotbit namu, za ku kalli ita ma cikinta, za ku kalli gashi nan home, so kuma market, sai market, sai nan kuma trade, ga kuma wallet a gefe. So kowace exchanger haka cikin teki. So nan gurin market ɗin nan shine inda za ka ga dukkan coins da yake cikinta. Za ka kalli ga sunan su Bitcoin, su Ethereum, su Dogecoin, su Shiba, su Polkadot, su Pele, su waye, duk ga sunan za ka gan su a nan gurin. Za ka gan su gashi nan, duk ga sunan a gurin nan. So nan kuma shine wallet ɗinka inda abubuwan ka suke ciki. So dan uwa, idan har ka fahimci waccan exchanger ta OKX ɗin, babu wata exchanger crypto da za ta baka wahala insha Allah. So don haka mutum ya tsaya ya fahimci sosai abin da muke a wannan bidiyon. Insha Allah in ka fahimci wannan exchanger, za ka yi amfani da kowace kalan exchanger ta crypto. So abin da za mu yi a nan, za mu je mu siyo dala ne yanzu, wanda da ita za mu zo mu shiga nan gurin da aka rubuta market ɗin nan, mu sayi kowane kalan coins da muke so a cikin wannan exchanger tamu ta OKX. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan za mu shiga spot inda sauran coins ɗin suke duka. Za ku ga nan gurin all. So za ku ga sunan su Bitcoin kamar yadda dai ku gani a cikin waccar exchanger, duk ga su nan kun gan su. So amma tun da yanzu mun shigo nan, mun shigo ɓangaren market ne, to yanzu za mu koma home domin mu tafi mu je mu P2P, wato mu siyo dala da kuɗin mu na banki. So za mu zo nan gurin ko mu danna nan. So amma dai especially dai duk sanda dai ka gama verify, nan gurin da aka rubuta buy crypto nan shi zaka dinga shiga dan ka je P2P. So da ka shiga, zaka zo ka danna gurin da aka saka P2P ɗin nan. Nan gurin za ku ga zaɓi ne guda uku, wato nan gurin za ku ga rubuta express, buy and sell crypto in a few taps, nan kuma P2P, nan kuma order. So a nan gurin abin da ake nufi da express, wato idan ka shiga direct kana so exchanger ta ɗora ka akan wanda order limit ɗinsa yake daidai da abin da zaka siya. So amma P2P kuma, nan kuma zaka zaɓa ne a gurin merchants ɗin da kake so, wato nan za ta iya ɗora ka akan merchants mai tsada, wato wanda ya sa dala sai ya sa mata kuɗi da tsada. Nan kuma za ka shiga ne ka ga farashin kowa sai ka zaɓa. Da haka za mu shiga ta P2P nan ne, sai mai clicking. To da mun shigo, za ku kalli gurin nan kamar haka. So kamar yadda na nuna muku da farko, idan ka zo ka nan gurin, za ka kalli kowane merchants, za ka kalli gashi nan farashin dalarsa. Za ku kalli wannan zai sai da dala ne a 577.30. So nan kuma za ku ga point 49. Wannan shine bambancin su. So amma idan ka ja ƙasa sosai, za ka ga nan gurin ɗin ma zai bambanta, saboda kowa da kalar da ya sai dalarsa, don haka dole zai ɗora ribarsa. So amma kuma za ku ga bambancin ba yawa. Nan kun ga 579, so nan kuma za ku ga 583, wani da 84. To sai ka zaɓi wanda ka ga ya fi ma sauƙi a gunsa sai ka siya. So amma kar ka manta akwai abin da ake cewa limit, wato quantity. So idan har misali ka zo siyan dala da yawa ne, so shi kuma wanda ka ga yayi sauƙin sai kana so ka siya a gunsa. To idan dalar da zaka siya a gurinsa, wato shi kuma bai saka dala da yawa a odarsa ba, kaga cinikin ku ba zai yi ba. So yanzu wannan na farkon za ku ga cewa quantity, wato abin da ya sa P2P sa shine dala 148. Yanzu kaga idan dala 200 muka zo siya, bayan da za a yi mu sai dala 200 a gurin wannan, tun daga dalolinsa 148 ne. Shi kuma limit ɗin abin da zai siyar shine daga 10,000. Misali idan za ka sayi dala a gunsa, ba zai siyar maka na ƙasa da 10,000 ba. Wato wannan shine ma'anar limit ɗin nan da kuke gani a gefe. So nan kuma quantity, adadin dalar da ya sa ne, ga ta nan.
So za ku ga wannan shi kuma gashi nan ya saka dala 260 a odarsa zai siyar. So nan kuma gashi nan limit, shi kuma ya ce abin da za a fara transaction da shi shine mafi karanci 4,000. So yanzu za mu shiga wannan tun da ya dan fi sauki, sai mu clicking don mu sai dala a gurinsa. So don uwa, da ka zo sai ka kai clicking din kan gurin da aka rubuta buy ɗin nan kamar haka. So za ka yi clicking din gurin ne. Ok, na nan na sau biyu. So da kai clicking zai nuna maka wannan gurin kamar haka. So nan gurin ya nuna maka, za ga nan gurin ya saka NGN, wato naira kenan. So za ka dawo da shi nan domin ka saka kawai adadin. Misali, ok, za mu saka kuɗi ne yanzu, sai mu saka kuɗin kawai. Wato ma'anar nan gurin shi ma bari mana shi filla filla saboda komai mu gane. Nan gurin da za ku ga rubuta buy USDT. So nan kuma kasa ya rubuta price, wato farashin dalar da za mu siya shine nan. So nan kuma ɗan sakonnin nan idan har suka ƙare, to dole sai ka yi refresh kafin ka siya, saboda wani zai iya yiwa wani ya je ya siyi dalar da za ka siya din. So nan gurin da aka rubuta buy amount nan, to ana so nan ka saka kuɗin da za ka sayi dalar ne. Idan kuma nan kana so ka saka adadin dalolin ne, sai ka taɓa nan gurin. Idan ya dawo nan, to kaga dala nan kuma ya koma USDT. So kaga nan sai mu saka adadin dala, misali sai mu ce 10 USDT. So da mun sa dala 10 nan, za ku ga kuɗin nan a naira, abin da za mu tura musu, abin da za mu tura shi merchants din, wato ya biya mu da wannan dala din. So in muka tura mishi 5,773, to zai turo mana wayannan daloli guda 10. Idan kuma da ka zo kawai dama da ka gan shi a wannan gurin, sai kawai kai amfani da nan din. So kawai just za ka saka masa adadin kuɗin ne. Yanzu misali sai mu saka 5,570, gashi 5,573. So kun ga adadin dalar dubu tara, ai dala 9.65. So abinda muka zo siya a nan, mun zo siyan dala ne ta naira dubu. Ok, wannan minimum limit nashi 10,000 ne. So da haka za mu koma mu nemi wani, tunda kuɗin da za mu sayi dalan da shi bai kai 10,000 ba. So da haka za mu nemi wannan, tunda shi ya sa za a iya siyan daga ta 4,000 ne abin da yi sama. So za mu yi clicking akan nasa odar mu siya. So da mun siya, ok, so za mu yi clicking sai mu saka kuɗin da za mu siya. To za mu sayi dala ta 4,000. So ba ga adadin dala da zai bamu, gashi nan za ku kalli 6 dala. Ok, so bari kawai mu sayi ta 7000. So za ku ga zai bamu dala 12. So wannan shine adadin dalar. Idan kai calculator kuma da kuɗin da ya saka a nan, za ka ga haka ne, ba wai ya cuce ka bane. 577.90 times menene nan, times 12, to shi zai baka naira 7,000. To da haka za ka yi clicking din buy daga nan gurin, sai ka danna clicking din buy. So da ka yi clicking din buy, abin da zai fara kawo ka, zai kawo ka nan gurin. Za ku ga nan sun yi maka message din cewa ka fara transaction da wani a P2P. So abin da za ka yi a nan, dan uwa, za ka kalli gashi nan sunan mai wannan odar ma mace ne. Za ku ga gashi nan Aisha sunanta. So a nan za ka kalli gashi nan dai abubuwa haka. So nan dai abin da za ka yi, just za ka sake danna continue ɗin nan ne, don ba abin da za ka yi a nan fuska ta farkon. So da ka danna continue a nan gurin ne nake so ka fahimci abin da zan gama a nan. So za ka zo nan gurin ne, za ka ga gashi nan ya rubuta transfer amount, adadin da za mu tura masa, dama 7,000 muka sa. So za ku ga gashi nan an saka account name, sai aka saka Aisha to M. So wannan duka lambobin kar ka damu da su, suka duka ta sa su ne a matsayin ƙarshen sunanta. So nan kuma gashi account number. So don haka wannan shine account number ta. So wannan shi ake so ka yi kwafi a nan gurin, daidai gurin nan da ka gana tsayar da arrow nan, shi za ka yi kwafi. Za ka ɗora hannunka a gurin sai ka yi kwafi. So da ka danna ka yi kwafi, za ka yi kwafi. So abin da za ka yi a nan gurin shine, za ka ga gashi nan sunan bankin da za ka je ka tura kuɗin, za ka gani gashi nan Kuda Bank. So wannan shine. So nan gurin ba a taɓa shi sai an riga an tura kuɗi. Muƙaddara irin ka je tura kuɗin ba bai turu ba, to za ka dawo kai cancel ɗin order ne, ko kuma ka je ta nan gurin ka kira wannan ɗin ka ce ka tura masa kuɗin amma bai maka releasing ba. Misali dai wai idan har irin ka je ka tura kuɗi. Yanzu dai bari mu je mu yi transaction ɗin, sai in dawo in ƙarasa muku bayanin a nan gurin kamar yadda kuke gani.
Zan yi transaction ɗin. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, na gama transaction nawa, wato na tura wannan kuɗi a cikin wannan account number da na ɗauko. So yanzu zan koma cikin OKX ɗina. So za ku ga gashi nan order ma sun mun releasing already. Kun kalla, gashi nan ga notification ɗin shi. So amma dai bari mu koma ciki direct. So za ku ga gashi nan sun mun releasing ɗin USDT na 12.1. So abin da zan yi anan shine, gashi nan suna mun magana, suna cewa na gode, Allah ya rufa asiri. Wato kamar yadda na gaya muku ma, Bahaushe ne mai wannan account na transaction ɗin. So yanzu tunda mun yi P2P, mun je mun sai dala da ₦7,000. So za ku kalli fuskar, kamar yadda na gaya muku, ta canja. Kun ga tun da dama na ce muku idan har kai buy and sell a cikin exchange nan, to za ga ya dawo ya maka verifying. Kaga fuskar OKX naka za ta koma normally haka kamar na kowa, kamar yadda kuke kallo. So amma ina za ka ga wannan dalar da ka siya a P2P din? So dan uwa, sai ka zo cikin wallet. Dama na ce muku nan gurin shine wallet inda aka saka asset ɗin nan. Sai kai clicking ɗinsa. So da kai clicking, za ka ga dala nan a cikin wannan wallet din. So me ya kamata ka yi a nan? Sai ka je ka, so amma shi kansa wallet din ina son ɗan yi bayani a kansa. Za ku kalli gashi nan an yi wasu rubutu kusan guda huɗu. Nan za ku ga rubuta overview, nan kuma funding, nan trading, nan kuma finance. So wannan funding wallet ɗin nan, so duk sanda kai P2P a cikin sa, abin nan dala take sauka. Wato ma'ana shine account din da dala take sauka idan aka yi P2P. So wannan kuma trading ɗin nan shine ake daga nan zaka ɗauki dala daga funding ɗin nan, zaka kai ta zuwa trading ɗin nan kafin ka sayi wani coins a cikin exchanger kowace ce, kuma ba wai OKX kawai ba. So da haka zaka ɗau dalar daga nan, zaka ɗau dalar daga nan ka kai ta zuwa wannan trading account ɗin kafin ka je nan gurin ka shiga market ka sai coins. So da haka ta yaya za mu ɗauki dalar daga wannan account ɗin zuwa nan? So nan dai overview ne. Ma'anar overview, zai nuna maka dukkan kuɗin da yake cikin wayannan account guda uku ɗin, wato wayannan wallet guda uku, duk abin da yake cikin su idan tana overview za ta nuna maka shi. Misali, za ku ga gashi nan gurin an rubuta funding account. Za ku ga dama na ce muku shine account ɗin da yake karɓan dala idan ta zo daga P2P. So za ku ga gashi funding account, za ku ga 12 dollar point 10. So za ku ga nan kuma trading account 00. So wannan shine kenan trading account. Sai kuma wannan finance account ɗin nan, za ku ga shi ma 00. So wannan overview ma'ana zai tattare su ne gaba ɗaya nuna su a nan gurin. Ga su nan, kowanne zai da akwai dala a nan zai nuna, nan ma zai nuna kamar yadda ya nuna ta wannan. So don haka zai nuna duk abin da suke ciki ne. Ma'anar overview ɗin nan kenan, shi yana nuna dukkan abin da yake sauran wayannan wallet din. So ma'ana yanzu in kana so kowanne ka buɗe shi ɗaya, sai kai clicking ɗin kansa. Za ku ga yanzu funding wallet ɗina ga dala 12 da na P2P na. So ina so yanzu ina so ta koma cikin trading account, domin yanzu idan na je na shiga kasuwa haka, misali yanzu ina so in sai coins, da na taɓa kan coins haka idan zan siye shi, misali bari mu taɓa yanzu mu ce za mu sai wannan coins ɗin. So dama nan gurin zai kawo ka ga nan buy, ga kuma sell. Wato nan gurin shine chart na coin, wato hawa da saukan coin. So shi ma hawa da saukan coin ɗin za ku kalli 4 hours, nan kuma 1 hours, nan kuma 15 minutes. So idan misali kana so ka ce to coins nan kana so ka ga hawa da saukan da ya yi a satin nan gaba ɗaya, so kaga nan gurin one day suka sa, nan kuma 4 hours, nan 1 hours. So kaga babu one week, ba one month ana. So ya kaɗan nan gurin da aka rubuta more ɗin nan. So da mun yi clicking ɗinsa, da mun yi clicking ɗin gurin da aka rubuta more ɗin nan, sai zai nuna mana sauran kwanakin da muke so mu kalla. Yanzu za ku ga gashi nan 1 min, 3 min, 5 month, 5 minute. So za ku kalli gashi nan har an zo 2 days, 3 days, 5 days, 1 week. So yanzu muna so mu ga charting na coin ɗin na 1 week, sai mu shiga 1 week ɗin. So kun ga a satin nan coin ɗin yanda ya ta dropping, ya ta sauka. Wannan kuma dama kasuwar ne gaba ɗaya haka ta yi a wannan satin. So don haka yanzu siya muka zo yi, sai mu danna buy. So da mun danna buy, za ku ga cewa zai kawo mu gurin nan. So ga adadin farashin coin ɗin kowane guda ɗaya, wannan 27 dala ne. So don haka tun da yanzu mun zo siya, sai mu saka nan gurin da aka rubuta amount ɗin nan. To amount ɗin, sai kuga gefen nan an rubuta AR, wato coin ɗin ne, amount ɗin coin ɗin ne. Wato misali mun zo siyan guda biyar ne, sai mu taɓa gun da aka saka amount ɗin, sai mu saka guda biyar. To da mun sa guda biyar, za ku ga farashin sa nan a dala 139 a ƙasar nan. So amma tun da mu yanzu mun zo siya, to ina dalar tamu? Ga shi nan gurin da aka rubuta available ɗin nan shine wato balance na dalar mu. So amma kun ga gashi nan Kuma balance ɗin O ne, wato babu komai a ciki. Saboda me? Ba mu kai ta cikin trading account ba, dama tana funding account ne. So da haka za mu je yanzu mu kai ta zuwa cikin trading account namu daga funding account. Kun fahimci me nake nufi? Za mu koma wallet ne, sai mu ɗau wannan dalar tamu daga wannan funding account zuwa trading account. So da haka sai mu shiga cikin trading account ɗin, sai mu zo nan gun da aka rubuta transfer, sai mu taɓa shi shi ma. So da mun clicking ɗinsa, zai shigo da mu nan. So da ya shigo da mu gurin nan, za ku ga gashi na ya rubuta mana funding account a sama, so sannan kuma ƙasar trading account. So idan misali da ka shigo sai ka kalli nan gun trading account a sama, funding account a ƙasa, to dole za ka dawo da funding account a sama, trading account a ƙasa, domin kana so ka juye abin da yake funding account, kake so ka juye ya dawo trading account. To da haka za ka danna nan gurin, sai su canja side. Su zaga dama dalar mu tana cikin funding account ne, muna so mu dawo da ita trading account. So sai mu zo nan gurin, sai mu danna all ɗin nan. Mun gani wannan? So kun ga dala adadin ta ta fito. To sai mu danna confirm. So da mun danna confirm, za ku sun ce transfer successful. So abin da za mu sai mu back kawai, sai mu koma cikin wallet din. So za ku ga ta bar yanzu ga ma a funding wallet, amma kuma babu komai a cikinsa. To da za mu koma cikin trading wallet, za ku kalli ga ta nan ta dawo. Za ku kalle ta, kun ganta, ga ta nan ta dawo cikin trading account. To yanzu da za mu koma kasuwa mu je don mu sai coins, to duk coins ɗin da za mu duba yanzu mu siya, za mu kalli muna da dalar mu. So amma yanzu akwai coins ɗin dama da nake targeting ɗin siya. So don haka yanzu zan yi searching ɗin sunan coin ɗin. So dama kamar yadda kuka sani dai, nan kasuwan coins ne kala-kala, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. So don haka idan ka zo nan, idan ma ka coin zai maka wahalar nema, saboda za ku ga cewa kusan kowane coins a nan gurin ba full name ɗinsa ba ne, ana ɗan saka abbreviation na name ɗinsa ne, wato spelling ɗin sunansa. Yanzu za ku ga gashi nan gurin an rubuta Baby. So wannan coin na Baby Doge ne, ko da ke ga nan ƙarshen sunan a nan ma Baby Doge. So amma ba kowane coin bane ake karasawa, saboda wani coin ɗin za ga sunansa yana da yawa. So za ku ga nan gurin Baby Doge ne. So don haka za mu iya zuwa mu siye shi, za kuma mu iya zuwa mu nemi wanda muke so. So amma idan har ka ga searching ɗin zai baka, ai binciken nasu zai baka wahala ka nemo coin ɗin da kake so, to za ka iya zuwa nan gurin sai ka danna searching. Kafin ci me nake nufi? Sai ka danna search ɗin nan. To da ka danna search ɗin nan, sai ka rubuta sunan coins ɗin. So mu ga coin ɗin da muke so a yanzu mu siya. So don haka za mu zo sai mu clicking ɗin kansa. So amma ku kula, duk coin ɗin da kai searching ɗinsa zai nuna maka sunan coin ɗin, sai maka flash kuɗin da za a siye shi. So kun ga wannan flash USDT ne. So gashi kuma nan kuma sai sa flash BTC, wato ma'ana za a iya sayan coin ɗin nan da Bitcoin. Misali idan kana da Bitcoin, za ka iya zuwa kawai ka danna buy ka siye shi da wannan Bitcoin ɗin naka. So amma mu kun ga dala ne da mu, so da haka za mu shiga da USDT ne, sai mu clicking ɗin kansa kamar haka. So da mun shiga, kamar yadda kuka sani dai, nan shine buy. In kuma siyar da coin ɗin zamu yi, nan za mu shiga. So da haka siya za mu yanzu, sai mu danna nan. So da mun danna nan, so kamar yadda na gaya muku ɗazu, available za ku ga O ne ɗazu saboda tana funding wallet. So yanzu ta shigo trading wallet namu. Za ku kalli gashi nan 12 dalar mu gata nan. So abin da za mu yi a nan, nan za ku ga gashi nan sun saka percentage, nan 0, nan 25, nan kuma 50, nan 75, nan 100. So nan ma'ana duk abin da kake da shi za ka iya danna. Misali yanzu kuɗin naka, ka ce kana so ka sai na 25% ne, wato ɗaya bisa hudun kuɗin kake so ka sai coin ɗin, kun kalla. So misali idan kuma kuɗin ya kai 50% na kuɗin kake so ka siya, sai ka saka haka. So idan misali 75% ne, so abin da ya gashi nan dai, sai abin da kake so. So amma duk wannan ba lallai bane, zaka iya zuwa nan kawai ka rubuta adadin dalar ka. Misali yanzu tunda dala 12 ne da mu, sai mu ce to mu na dala 9 za mu siya. To da mun sa dala 9 nan ana, za ku kalli ga adadin coin ɗin da za mu karɓa a yanzu. Za ku kalli shi, gashi nan 46, 46.7. Wannan shine adadin coin ɗin da za mu karɓa idan muka sa dala 9, duk da cewa ga farashin coin ɗin yanda yake. So da haka wannan shine adadin coin ɗin da za mu karɓa idan muka sa dala 9. So amma ni gaba ɗaya na zo siyan coin ɗin da misali da duka kuɗin na zo siyan wannan coin ɗin, ma'ana na zo siyan sa ne gaba ɗaya na dala 12 na. So kamar yadda kuka sani dai, zan yi searching na coin ɗin, ko da yake ma in kai searching ma yana zama ana. So za ka iya danna star ɗin nan, ɗan nan gurin ka danna, so coin ɗin zai zama, misali zai shiga cikin favorite coin naka. Abin da ake cewa favorite coin shine ka zaɓi coins ɗin da za ka dinga trading ɗinsu, wanda exchange za ta iya ware maka su gefe, wanda in ka tashi ba sai ka ji kana searching ɗinsu ba. So shine ma'anar wannan danna ɗan star ɗin.
Za ku kalli gashi na danna masa star. To yanzu inda zan koma baya misali haka, so sai in koma nan gurin fuskar OKX dina. So sai in zo sai in shiga market. So in na shiga market, kun ga sai na nemo wannan coin din, sai na nemo shi, ko in zo in danna searching a nan ne in rubuta sunansa. So wancan star din da na danna shine saukin da zai baka, shine sai ka zo nan gurin da aka rubuta favorites ɗin nan. Ok, favorites ɗin nan sai ka taba. To da ka taba, za ka ga adadin coin din da ka danna musu favorite. So ga TRX, ga kuma wannan coins din wanda za ku ga gashi nan duka su biyu nan na danna musu star. So don haka idan ina so in ƙara yawan su, zan je in sake yin searching a nan in ɗauko coin. Misali yanzu sai in sake yin searching, sai in ce ina so in ɗauko wannan coin ɗin NFT. So gashi nan shi ma sai in zo da na searching ɗin shi, sai in danna masa star, saboda ina so in dinga yin trading ɗinsa. Ma'ana duk sanda nake so, ina so in dinga ganin farashinsa, ba sai na je na yi search. So da haka sai in zo in shiga favorite ɗina nan gurin, sai in zo shi ma zai shigo yanzu. So kun kalle shi, gashi nan shi ma ya shigo. So already yanzu wannan coin ɗin dama na ce muku zan siya. So za ku ga gashi na, sai in danna kansa. So da na danna kansa, sai in zo in danna buy. So da na danna buy, dama na ce muku na duka dala na zan siya, sai in saka 100% na dala na, sai in zo sai in danna buy kawai. So da na danna buy, sai in zo sai in danna wannan dan abun, sai in danna confirm. So da na danna confirm, shikenan. So kawai abin da zan yi, zan tafi, zan koma fuska ne misali, sai in dawo fuska. To sai in tafi, sai in je cikin wallet dina. Kun ga nan dai dama na ce muku shine wallet, sai mu shiga. So da mun shiga wannan wallet din, to kun ga dai nan overview ne, shi yana nuna abubuwan da suke cikin sauran wallet ne. Nan ba zai taɓa nuna maka coins ba, zai nuna maka kuɗin da yake ciki ne, adadin dalar da take ciki. So don haka in kana so ga coin ɗinka, sai ka je wannan trading wallet ɗin naka, sai ka shiga. So da ka shiga, za ku kalli ga coin ɗin na sai shi, ga nan sunansa NAS. So ga adadin coin ɗin da aka bani a dala 12. Za ku kalli gashi na a dala 12 na an bani guda 62. So wannan shine hanyar da ake bi a yi P2P a cikin wannan exchanger ta P2P ta OKX, sannan kuma a zo a sai coin. To muƙaddara yanzu kuma coin ɗin shi nake so na siyar da shi. So da haka shi ma zan zo market ne nan shiga. So sai in zo in danna kansa. So da na danna kansa haka, da ya buɗe, sai in zo in samu sell, sai in danna. So da na yi clicking na sell, shine abin da zan yi shi ma, sai in zo sai in ja nan gurin, sai in zo sai in danna gaba ɗaya nan gurin idan duka zan sayar. In kuma rabi zan sayar, sai in danna 50 ɗin nan. Wato ma'ana dai nan gurin an baka dai hanyar da zaka iya yin shortcut ne kawai, da ka zo ka saka amount ɗin da kake so, in rabin coin ɗin ne, in duka ne. Amma misali tun da coin ɗin dama ga available balance ɗina, da ku ga dama USDT ne a nan gun da, wato dala na ne a nan guda 12. To tunda na sai coin dama yanzu, to adadin coin ɗin za a nuna mun, gashi nan coin ɗina guda 62. To sai in ce guda 12 coin nake so in siyar coin ɗin. So sa ka zo sai ka danna ko sai ka saka adadin coin ɗin. To da ka sa adadin coin ɗin, za ga adadin dalar da za ka cire. So wannan shine adadin farashin guda 12. So yanzu idan duka za ka sayar kuma, sai ka danna wannan 100 ɗin nan kawai, za ka ga gaba ɗayan su gashi. So ga adadin dala, da ka danna sell ɗin nan, so coin ɗin ya sayu. So dan uwa, wannan shine hanyar da ake bi a yi P2P a cikin wannan exchanger, sannan kuma a sai coins, sannan a siyar. So wannan exchanger ce mai kyau ta OKX, wanda na gaya muku cewa tana da sauƙin amfani, duk da cewa wannan bidiyo ne na biyu a kanta. So insha Allah idan har da abubuwan da yake ɗaurewa jama'a kai akan wannan abubuwan, so insha Allah mutum zai iya mun magana a WhatsApp ɗina ta wannan number, wanda insha Allah duk abin da ke ɗaure ma kai zan yi maka bayani ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Sannan idan misali wata wani wataran kana amfani da ita sai ta baka matsala, so insha Allah duk zaka iya magana a WhatsApp, sai in maka bayanin yadda zaka warware irin wayannan matsalolin. So dan uwa, kar ku manta, wannan hanyar ita ne hanyar da ake bi a P2P. Kar ku manta, nan gurin da aka rubuta buy ɗin nan shi muka shiga, shine hanyar da ake zuwa P2P. So muƙaddara kuma ka sai da coins naka, dalolinka ne. So in ka zo ka shiga P2P ɗin nan, so misali in ka shiga P2P ɗin nan, so a maimakon ka shiga buy ɗin nan, sai ka zo sai ka canja shi zuwa sell. So da haka nan zaka danna sai ya koma sell. So na ganin kuma ga su nan, su kuma siyan dala suke, wayannan masu siyan dala ne ga su nan. So in ka kawo dalar ka, sai ka danna kansa, sai ku yi transaction kamar yadda muka yi na wancan. So insha Allah wannan shine ƙarshen bidiyon nan. Yan uwa, idan har zuwan ka na farko ne wancan din, ku danna mana alamar subscribing, sannan ku dinga danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne da mun ɗora sabon bidiyo, YouTube za su ke sanar da ku. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.